A yau ne fadar Mai Martaba Sarkin Daura Alhaji Umar Faruk Umar ta yi cikar kwari domin shaidar naɗin sarautar da sarkin ya yi wa wasu 'yan asalin ƙasar Hausa da sarautu mabambanta domin ƙara farfaɗo da sarautun gargajiya da suke a ƙasar Hausa, domin dai ganin cewa an ƙara bunƙasa al'adu tare da inganta su da kuma killace su. Ɗaya daga cikin waɗanda suka rabauta da sarautar shine Jakada Dr. Sharu Muktar Abdullahi, wanda ya rabauta da sarautar ɗan kadan ƙasar Hausa. Da yake jawabi yayin gabatar da naɗin, Mai Martaba Sarkin Daura Alhaji Umar Faruk Umar ya umarci ɗan kadan ƙasar Hausa da ya shiga dukkanin ƙasar Hausa domin ya gabatar da ayyukan masarautar domin bunƙasa addinin Musulunci da kuma haɓaka harkokin al'adun ƙasar Hausa. Sabon ɗan kadan ƙasar Hausa Alhaji Dr. Sharif Muktar Abdullahi, da yake ganawa da gidan talabijin na Alsababa, ya bayyana godiyarsa tare da tabbatarwa Mai Martaba Sarkin cewa zai ciyar da ƙasar Hausa gaba da kuma masarautar Daura. 'Yan uwa da abokan arziki da kuma aminai da abokan aiki na daga cikin waɗanda suka halarci taron tare da taya mai girma sabon ɗan kadan ƙasar Hausa murnar riƙe wannan muƙami da Mai Martaba Sarkin Daura ya bashi, sun kuma yi masa fatan alkhairi. Hakan kuma waɗansu daga jihohi daban-daban da suka halarta su ma sun bayyana godiyarsu ga Mai Martaba Sarki tare da jaddada mubaya'a a gare shi. Al'umma dai mabambanta, maza da mata, na daga cikin waɗanda suka halarci taron da suka bayyana farin cikinsu ganin cewar dai ba za a bar su a baya ba, wadda suka ce yau rana ce mai ɗimbin tarihi.
To, kana ji a da Martaba Sarkin Daura ya ce saboda laƙabin da aka yi da mu almajirai ne, ya mun izini da in zagaya dukkan ƙasar Hausa, duk inda ake tunatarwa akan addinin Musulunci. Mai Martaba Sarkin Daura ya ce ya mun izini kuma ya tabbatar da ni da in je ko ina ne, da zimmarsa kuma da matsayinsa da martabarsa da faɗarsa a bakinsa, duk inda ake yin wani abu na tunatarwa ko sanarwa ko wani abu na kare haƙƙin ɗan adam da ɗan adam ko haƙƙi na kare ɗan adam musulmi da musulmi a duk inda yake, Martaba Sarkin Daura ya yi min izini, ya bani dama kuma ya ce lallai in shiga in fita saƙo da lallai lallai in tabbatar, in tabbatar, in tabbatar, in tabbatar da wannan matsayi da ya bani, in tabbatar kuma da wannan izini da ya min in zagaya ko ina in sanar da lallai sanar da addinin Musulunci na addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Haka kuma mai girma ɗan kadan ƙasar Hausa ya yi amfani da damar da cewar haƙiƙa wannan muƙaminsa da Mai Martaba Sarki ya bashi zai amfani da shi tare da muƙamin da ke da shi na sharaftaka domin ganin cewar an kare mutunci da kuma haƙƙi tare da janibin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
'Ya'yan Annabi a duk inda muke kanmu a haɗe yake. In kaga kanmu ya rarrabu, to shi duk wani abu ne ya shigo ciki, to da ka san shi dan ba inda baya shiga. Amma duk inda ka san 'ya'yan Annabi a ƙasar duniyar nan, a duk inda kake, ɗan uwa haɗe ɗan uwa sai na girmama shi, shi ma na girmama shi. Saboda haka mu kullum rayuwarmu, tunaninmu da rayuwarmu, ya za mu zama cewa mun zama tsintsiya maɗaurin. Wannan shi ne a gare mu. Saboda menene? Manzo Allah yana faɗa mana a cikin hadisi cewa dukkan abin da kake so kanka to ka so ɗan uwanka. Ahabbun nasi ma tuhibbu li nafsika. Saboda haka to dole mu so ɗan uwanmu wanda mu muke so a rayuwa. Wannan shi ne tabbacin cewa lallai ci gaba a rayuwar duniya zai zo daga kan Annabi Muhammad. To tunda ya zo daga Annabi Muhammad, in sa ya faɗa mana cewa wani abu guda ɗaya ba ma kan 'ya'yan Annabi Muhammad, cewa ya musu anna ulama, ya ce cewa malamai hum su warasatul anbiya, ya ce magada annabawa ne, ya ce warasu ilima, sun gaji ilimi, ya ce man akaza, wanda ya riƙe su akaza bi hazin, ya riko da wafin cikakke. To saboda haka 'ya'yan Annabi Muhammad duk da suke kansu a haɗe da maza da mata.
Mu mun zama wani abu da muka gani cewa ba za mu taɓa yadda mu ga wani ya zo ya mana fancina cikin tsakanin rayuwar da rayuwar ba. To saboda haka to muna ƙoƙarin haɗa kai, kuma ga wani abu da ya zo mana mai nauyi wanda aka ɗora mana nauyi, aka ce kuma mu zagaya wa sanar duk inda ake mai ƙoƙari mu kare addinin Musulunci. Saboda haka wannan nauyi ne mai girma mai martaba Sarkin Daura ya ɗora mana. Babu kuma abin da za mu ce da mai martaba Sarkin Daura sai dai Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji mai martaba sarki, Allah ya ji mai babban ɗaki.
Daɗi da ƙari, mai girma ɗan Kadan ƙasar Hausa ya miƙa saƙo ga al'ummar Musulmi a faɗin duniya, na kusa da na nesa.
Aikin da ya same mu shine ba wani abu ne illa ka ta saboda mu ƙoƙari mu zama abubuwa guda ɗaya. In muka ce za mu zama abubuwa guda biyu, ko da lokaci mu dinga ɗora shugabanni wahala, to kanmu muke ɗorawa, saboda mu muke janyo wa kanmu abin da yake zama cewa ya samu matsala a kanmu. Saboda wata rana sadaka Imam Ali ya ce saboda haka cewa ya wani ya zo ya same ya ce ya Imamu cewa sadaka Sayyidina Abubakar ga yadda muka yi mulkin sa, ga yadda ya kare da mu. Sayyidina Umar ga yadda ya mulkin sa, ga yadda ya kare da mu. Sayyidina Usman ga yadda ya mulkin sa, ga yadda ya kare. Amma kai mulkin ka da ya shigo shi rigima da rikici da rikici da rikirkitawa. Shi ya ce masa cewa lokacin da Sayyidina Abubakar yana nan, ya ce ni ina nan, Umar yana nan, Usman yana nan, mu muke bashi shawara. Lokacin da Sayyidina Umar yana nan, ya ce ni Usman yana nan, ni ina nan, mu muke bashi shawara. Lokacin da Sayyidina Usman yana nan, ya ce ni ina nan, ni nake bashi shawara. Ni kuma a zamani na babu kowa a cikin su wanda zai bani shawara irin ku, Allah ya haɗa ni da shi. Nisa duk abin ya zama haka. To saboda ku sani cewa zamani yana zuwa da wanda suke cikin zamani, kowanne yana da irin halayyarsa da Allah yake jarabarsa da su a cikin wannan zamani. Saboda haka mu iya abin da za mu ce da mutanen duniya, ya kamata kowa ya hankalta, kowa ya haƙuri, kowa kuma ya tsaya ya duba ya so ɗan uwansa, kuma kowa ya kyautata gabansa, ya kyautata bayansa, dan shi ma.
Dr. Zulfa'u Nasiru Musa ita ce mai ɗakin ɗan Kadan ƙasar Hausa, ta bayyana farin cikinta dangane da yadda ta ga dubban al'umma sun taru domin taya su murna.
Abu da ya sami mai gidana, na ji daɗi sosai, sannan kuma ina mishi fatan alkhairi da fatan Allah ya bashi ikon riƙe wannan babban matsayi da Allah ya ɗora mishi.
Dakta, kamar yau rana ce ta muhimmanci kuma mai tarihi a wannan gida. Kamar me kike jin ya jawo yadda al'umma suka cika wannan gida domin taya ku murna?
Gaskiya abin da ya ja shi ne kawai shi mai gidana gaskiya yana da mutane da jama'a sosai, mutum ne shi na mutane, shi ne dai kawai abin da ya ja, kuma shi mai taimakon al'umma ne.
Ina fatan ki ga shi kansa da sauran al'umma?
To ina mishi fatan alkhairi sosai, sannan kuma ina mishi fatan Allah ya sa ya gama lafiya, Allah ya riƙo da hannun shi.
Ita ma dai mahaifiyar mai ɗakin ɗan Kadan ƙasar Hausa ba a bar ta a baya ba wajen bayyana farin cikinta tare da yin addu'a ga mai martaba Sarkin Daura da kuma shi kansa sabon ɗan Kadan.
Allah ya sa an yi wa ya da na aljanna.
Ina fatan ki ga shi kansa sabon ɗan Kade da aka ba shi wannan mukami a wannan
Shi ma fatan alkhairi, Allah ya sa a fi haka. Mu kuma fatan mu Allah ya sa mu cika da imani.
Al'umma da suka zo kuma ina sako gare
Duk kowa Allah ya mai da gidansa lafiya. Allah ya saka.
Sako ga mai martaba Sarkin Daura akwai?
Ubangiji Allah ya saka mai martaba da alkhairi. Allah ya sa a fi haka. Allah ya kyautata min zuri'a.
Godiya muke.
Allahumma amin.
Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.